Alaramma, kwai ma yayi wa yau bare ɗan tsako.
Ƙwarai kuwa.
Wai ka san masu ikirarin sunna? Wannan abin da kaga yanzu farfagandar da suke ta yi, suna ta ƙoƙari, kake ji suna ta magana yan ɗariƙa ko? To sun yi imani cewa billahi azimi idan na ci gaba da mangaro su ta hannun dama, yan ɗariƙa na mangaro masu ƙaryar sunnan nan ta hannun hagu, billahi azimi ƙaramin lokaci ne mun shafe labarin su, an daina ta'addanci a ƙasan nan, an zauna lafiya, an daina kafirta masu sallah, an ba cewa iyayen annabi na wuta, an bayin renin wayo. Mutum ya ce maka maulidi biɗa ne wai saboda maza da mata na haɗuwa, amma kuma ka gan shi filin siyasa ga karuwai gaban shi yana cewa aunaka aunaka, tunda akwai kuɗi wurin nan ba komi.
Ƙwarai kuwa.
Ha? Wannan renin wayo to sun tabbatar wallahi shi yasa yanzu ta kowane ɓangare neman sauƙi kawai suke, neman sauƙi ne suke yi. Shi yasa za ka ga suna raruma yan ɗariƙa, saboda sun san in dai zan riƙa mangaro su ta hannun dama, 'yan ɗariƙa na mangaro su ta hannun hagu, wallahi sai an ce ma kai ɗan ikirarin sunna ne ka ce ƙarya ne.
Gaskiya ne.
Saboda kafin wani lokaci zai zama an daina labarin wannan ta'addancin a ƙasarmu, mun zanna lafiya, arzikin ƙasarmu ya haɓaka, an daina kashe mana kuɗi ɓangaren tsaro. To wannan abun shine suka hango, sun ga wutar gashin su ne ƙarar, shi yasa kake ganin suna wannan make-maken. Domin yanzu bari in tambaye ka wani abu wanda zaka iya ganowa kai da kanka.
Gaskiya ne.
Kai yanzu tun da ake yin wa'azi a ɓangaren wa'azi, a ja aya a fassara a gaya wa mutane gaskiya a cikin Ƙur'ani, tun da muka ɗauko daga Suratul Baqara, ka ji wani wuri inda aka ce hukuncin wani kisa ne alhali shi kuma bai kashe kowa ba? To wallahi daga nan har mu sabka, in dai cikin Ƙur'ani ne, baka jin an ce kawai hukuncin wani kisa ne, shi kuma wannan a ce ba wani ya kashe ba.
Ƙwarai.
Saboda babu wannan hukuncin cikin Ƙur'ani.
Babu. Babu.
Da kaji an ce a kashe wani to kisa ne. To su ko duk abin da bai masu ba sai su ce wannan kawai hukuncin shi kisa. To matuƙar ya zama dama in mutum in ya kashe shi ma kashe shi za a yi, ba an tsirar da rayuwar jama'a ba, shi ma ba zai kashe kowa ba saboda ya san hukuncin shi kisa ne.
Ƙwarai.
Shikenan dama dalilin hukuncin kisa, saboda in ka kashe wani dan kada ka riƙa kashe jama'a yasa aka ce to kai ma hukuncin ka kisa.
Gaskiya.
Dalilin haka ma sai ka tsorata ka kin kisa. To wannan abubuwan wallahi shine suka gano wuta kashin su, saboda haka yasa kaga sun yi wani gagarumin taro suka ce to yanzu sun ma yadda kawai yan ɗariƙa su ma duk ahli sunna ne. To duk yana daga cikin neman sauƙi, sun ɗauka ni da ke aikin awawa suke kallo na. Billahi in kuna so ku wannan rashin hankalin ku bari da kuka samu wawa.
Gaskiya ne.
Billahi lazi. Amma kibi na ganin ka mai jakkoma. Samun sauƙi ne kawai kuke nema, mangarar da ake maku ce kuke so ku kamo wasu su kama maku, saboda in ina maku kutufo su kuma waɗancan suna mangaro ku, to kowa zai ji bai sha'awar irin wannan ta'addancin naku. Zai zama ana yin musulunci irin na Annabi Muhammad, kowa ya girmama kowa, a zauna lafiya. Kiristan mu da musulmin mu mu zanna ƙasa ɗaya, mu ta yin abin da zai kawo ma ƙasar mu ci gaba. Musulunci ka yadda da shi, shi kai imani da shi, ba tilas ka je ka yi. A'a, kai kila kirista ne, wannan abin shi ka yadda ka je ka yi. A'a, kai kana sha'awar ɗariƙa, ka je ka yi. Qur'ani kake so ka bi, ka je ka bi. Ba tilas cikin addini. Da Allah na son duk mu zama al'umma ɗaya sai ya yi mu duka aƙida ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
Amma kai kaɗai ka zo ka ce wai dole duk wanda bai naka ba kafiri ne, wallahi tallahi wannan aƙida ina tabbatar maka ƙaramin lokaci ne za mu kawo ƙarshen ta.
Gaskiya ne.
Ba bugu ba zagi, amma dai zancen wannan hikinkimin don ku samu sauƙi, wallahi tallahi ba za su yi muku amfani ba. Ba za su taɓa yi muku amfani ba, saboda kowace dama za ka ga yanzu neman ta suke yi.
Gaskiya ne.
Su mangaro nan su yi wannan hikima, su tara waɗannan su ce kuma yanzu mun yadda ahlus sunna ne. Har irin tsofaffin karatu na wanda ne ba ka san farkon da a wannan ya yi mo kowa ne kawai.
Haka ne.
Kowace aƙida.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane. Daga baya na tsaya na natsu na gane ga waɗanda suke su ne matsalan mu.
Yan ta'adda.
Mu muka gano ga 'yan ta'adda waɗanda su inda za a bi aƙida su to kisa ba su ɗauke shi komi ba. Muka ware su sai muka tinkare su. To shine hararo matsayin karatu da suke na baya, wai ya za su yi dai su samu sauƙi. Ina fata an gane. To billahi lazimi wannan ba za ta fidda ku ba.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka alaramma ina ganin za mu gangara wajen masu kiran waya.